Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Hau da sama nan an sauko da kai, an yi rawun da kai, an kai ka kawo ka dan aka aje ka, in baka yi da gaske ba sai ka kasa ina ne gabar ina ne yamma, balle kuma dabba. Su da haka da ya fito tunanin sama ina zai fice gidansa.
Mutane kuma ga sun cika wani.
Saboda haka ga hayaniyar mutane. Da ya fita kwanansa ɗaya da wuni fa a cikin wannan gurin. Ya sha tafiya kuma shi ne a ƙasan mota, saboda shi ne kejin da ya fi kowane keji nauyi. Ana tafiya da keji akalla kusan guda 30, kuma shi ne na kusan ƙarshen sakkowa.
Haka ne.
Saboda haka shi ma iya buƙatar ihuta, to kuma ga hayaniyar mutane. Lokacin da je na samu zaki a cikin gidan jimina, ita jimina ta mu ta Hausa wannan idan in nan ita za ta dawo nan. Da ni da jami'an da ɗan Ladi muna tare da shi. Na ce da so ake a kashe shi a gaban ɗan Ladi, na cewa Darma ka je ka gaya musu inda ta aka yi a kashe shi, ni na ce a ɗauko kejin da aka sa zakin, a ɗauko kurkura a sa ni a kulle, a ja ni in je gun zakin in harbe shi, ni na san da zan fita ko an kulle.
Gaskiya ne.
Abin nan ce musu kenan a gaban ka
Ga ruwa ga daji. Sarkin baka uban jagora.
na san yadda zan fita, amma magana ake ta yaya za a yi a jawo hankalinsa, a kwamfensa ɗinsa, hankalinsa ya dawo jikinsa,
Ko fa ita mai komai ya taɓa ka. Mai komai taɓa mishi a daidai nan wajen. Isa ku taɓa mishi.
ya shiga cikin gidansa. Kuma hakan aka yi. Mutanen nan a Afirka, ba wai Najeriya ba, ba taɓa samun inda zaki ya fita ba ya dawo ya shiga gidansa ba harbe shi aka ba sai a Kano State. Kuma mu gidan zun Kano abin alfahari ne da cika baki a gunmu, ba don komai ba saboda Najeriya gidan zunmu na Kano shine babban gidan zu da muke da shi a Kano, kuma shine abin tutiyar mutanen jihar Kano wurin wasanninsa da nishaɗinsu.
Domin shi Allah sarki harama Allah.
Sannan mutanen gidan zu, kada fa su manta, gidan zun da muke da shi a Kano ba wai a'a local gidan zu ba ne a ƙasar mu,
Waɗansu mana kaushin dila ne.
ba wai local gidan zu ba ne. Gidan zu mu na jihar Kano gidan zu ne wanda yake rijista da ce take da shi ta Wildlife ta duniya.
Ba kaushi. Zama dan ganya.
Ba wai gidan zu ne kawai iya na Kano ba, gidan zu ne na duk duniya.
Gaskiya ne.
Laushi a gida
Yana da rijista wacce ƙasar America ce ta yi wa gidan zu wannan rijistar.
Alhaji Ɗanladi mai fata sai da
To ina zuwa. Wanda yake gidan zu da muke da shi a nan ƙasar, gidan zu da muke da shi gidan zu ne wanda yake da rijista ta ƙungiyar gandun daji na duniya.
Alhaji ɗan damu na kurma mai fata.
Gaskiya ne.
Kuma a ƙa'idar ma'aikacin gidan zu, ko tattabara ce ba ta da lafiya, in dai aka ce a cikin keji take a ƙa'idar gidan zu, to sai dai ya je ya sanarwa darakta cewar keji tattabar da aka bani nake kula da ita tana da buƙatar kaza kaza sai abu kaza da damunta. Amma ko za ta mutu, shi kansa ma'aikacin ba shi da ikon da zai yanka wannan dabbar, sai dai in ta mutu.
Ba a yanka ba.
Balle zaki, abubuwan da akalla ya hau ya tafi daga miliyan 4 abin da ya kai miliyan 5.
Gaskiya ne.
Ba magana ake a zo a kashe shi ba, magana ake yaya za yi wanda suka raine shi su jawo hankalinsa, hankalinsa ya dawo jikinsa. Kuma irin wannan hikimar suka yi amfani da ita, Allah ya taimake mu, ya taimaki mutanen jihar Kano cikin nutsuwa. Zakin da kansa ije ya shiga inda yake, kuma da ya shiga, tun da ya shiga ma magana yake ya samu guri huta sakamakon kwana da wuni ya iya zirga-zirga.
A kwana wuni biyu kai. An ɗauko daga Nasarawa tun safe ran Asabar.
Radda zakin zai shiga bayan mun fito mun wuni a cikin ran Lahadi, gari dare, zaki inda ya shiga ya tsallaka ya shiga daji. Daga lokacin da ya shiga daji ya bi ta can wajen gidan raƙumin dawa, shine ya zagaya ta wajen ƙarfen sabis, ya dawo ta wajen gidan doruna, ya fito ta wajen gidan muturu, ya biyo kan gada ta ɓarin gidan giwa daga ɓangaren gabar, shine izo bakin ƙofar gidansa ya kwanta a nan, gari waye masa. Da ɗan uwansa ya gunji suka je gurinsa, da yake suna da kamar ɗan dabi haka shi, ma'ana suna da kamar rahin fahimta.
Dabi me dabi. Na'am.
Shi da babban da ba a tafi da shi ba, ai da lokacin da muke tafiya Nasarawa da shi ake zuwa, wanda yake alhamdulillah inda shi ne ma ifita, wallahi ina ma garantin cewar Abba zai zo idafa shi, zai kamar yadda ƙasar rago
Kishi ne ta kenan.
Gaskiya ne.
a gidanka ita da shi shigar da shi, tunda shi ya saba zuwa, ya saba zuwa, an je da shi ba sau ba sau biyu ba, tun iya dan jariri.
Gaskiya ne. Tun ina ƙarami ma.
Shi ko wannan dama an riga an kawo shi da girmansa. Bayan an kawo shi da girmansa bai saba hawa mota ba, bare aka je da shi sai bana.
Haka.
Saboda haka bai da gogewa. Ko kare da muke yawo da shi, zaka ga wani karen idan ka zo kana zuwa da ya ka saka masa kamun ya kawai ya san farauta zaka tafi. Wani ko sai ka zarge shi a hankali sai ya koya, saboda dabba ce.
Gaskiya ne.
So alhamdulillah ta'ala muna gode wa Allah subhanahu. Kuma mutanen gidan zu sun burge ni, Sun nuna gogewar da suke ɗiban mutane ana tura su ni Gusau wajen karantar yadda halayen dabba yake, da idan an samu matsala da yadda za su shawo kanta.
Gaskiya ne.
Dabban nan tun da ya shiga gidan nan bai yi wa mutum ko ɗaya wai tunanin, tun da ni na gaya maka ina gurin a gaban ɗan ladi, ni da ni aka yi duk abin da aka yi, suna ta ƙoƙari na ya za a yi su ja hankalinsa, ma hankalinsa ya ɗaya jikinsa, ya gane cewa da masu wa yake mu'amala.
Gaskiya ne.
Daga mu sai yan jarida, sai su ɗan ladi, sai ma'aikatan gidan zu, sai polis.
Gaskiya ne.
In ka ɗauke wannan, ba wani wanda aka bari ya shiga gida. Su da haka muna gode wa Allah, kuma muna wa mutanen Kano godiya sakamakon jin wani abu da ya faru da suke ta turo da addu'o'i, kuma alhamdulillah kuma addu'arsa ta yi tasiri. Kuma har yau ina ƙara gode wa Allah, wannan tarihi da ya faru, Allah ya sa haka shine mafi alheri, dan ba a taɓa samun wannan a Najeriya ba, ba a taɓa samun wannan a Kano ba, a Afirka da aka taɓa samun irin wannan gabar. Duk inda zaki yake fita a ƙasar Afirka, ba wai iya Najeriya ba, maganar zakin da ake yi sai dai ka ji labarin an ce ai an harbe shi. Amma cikin ikon Allah da Allah ya sa wa abin mu, ya dubi mutanenmu, ya dubi su ma'aikatan da ƙoƙarin da suke da shi, da wannan abu da ya faru ba da niyyar sai ya faru ba, sai Allah ya dube su.
To yanzu dai
Zaki zo shiga da kansa.
Masu sauraron mu, kun ji waɗannan mutane guda huɗu wanda komai a idansu aka yi. Kuma ga ɗaya daga cikin mafarautanmu ina faɗa hujjojin da ya sa mafarautanmu su masa komai ba, saboda ba a san a kashe shi.
Gaskiya ne.
Mafarauci kisa ya sani, an gane ko? Shi kuma wannan so ake a gaya za a yi a ga cewa an cece shi. Kuma kun ji zakin nan bai farwa mutane ba, an bai ta kansa ma ya dinga yi, kamar yadda shi Alhaji Ɗanladi Mai Fata ya faɗa, kamar yadda
Gaskiya ne. Kilo ya kasa.
Kilo ya kasa ya faɗa, kamar yadda Mai Bulala ya faɗa. Shi kuma Garba Garuwa ga daji, kowa san shi a nan, hatsabibi ne a dawa, hatsabibi ne a ruwa.
Gaskiya ne.
Duk ƙasar nan ba inda bai taka ba. Saboda haka kuma ya san gidan zu, aminansa ne. Kaji ya lissafa wajen mutum 20 yanzu wanda duk ya san sun san shi,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
kuma zuwa ya ga idan da gudunmawar da zai bayar ya bayar.
Gaskiya ne.
Muna da zarata wanda in ma kama zaki ne za su iya kama. Ko nasarar da muka tafi, mun tafi da mutane da yawa. Akwai Garba Sa'adu Madakin Aska, akwai Mustapha Wazirin Aska, akwai Ibrahim Sarkin Asken Kurna, akwai Talabau Shigama, akwai Idris Yayan Shamsu Ɗorayi, akwai Garba Mai Kama Kama Daɗin Duniya, Garba Usaini kenan ko, sai Isiyaku Mai Komo, akwai Basiru Yaron Mai Kame Kame Daɗin Duniya, akwai Yakubu Mai Ciki Yan Barka ko, akwai Takawa Garba Baban Ladi, akwai Gajere Kyamaraman, akwai kuma Madaki Garba Baban Ladi. Wa'annan duk gaba ɗaya tare muka tafi da namun dajin nan har jihar Nasarawa, wani gari Karu. Kuma duk shekara tun da muka fara zuwa ba taɓa zuwa ba ni ba. Da Allah ya sa mutum ya je can da ya ga mamaki. Kuma ba a taɓa yin wasan nan jihar Kano ba ta zama ta ɗaya ba, kuma na cin wanda muke zama sababin a zama na ɗaya. Saboda haka da na so ne ba don wani abu da ya faru ba, wannan mutane da muka tafiya nan da su, su zo su baje kolinsu a nan, su faɗi irin bajintar da suka yi, an fahimta ko, a jihar Nasarawa. Amma duk gaba ɗaya na roƙon su tana tare da ni a nan. Ku yi haƙuri, sati mai zuwa. An buga ruwa gare tun da dawo nake mura.
Allah ya taimaki Barde, Allah zai baka lafiya.
Insha Allah.
Tun da dawo nake mura.
Eh, Allah zai sa a samu lafiya.
Zan kawo gudunmawar kamfo.
To godiya nake. Saboda haka
Na shaƙawa.
ban sani ba minti ɗaya ko biyu ko da wani abu da za ka ƙara, Alhaji Ɗanladi Mai Fata.
Gaskiya akwai. Gaskiya akwai. Wato na farko muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba da nasarori ko ta wane ɓangare.
Da minti ɗaya biyu. Shi ne abin godiya.
Kuma dole mu gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Haka ne.
Kuma dole mu gode wa MD na gidan zu shine Alhaji Sa'idu Gwadabe.
Gwarzo ko?
Domin MD nan ni ban taɓa ganin wani MD da aka yi a gidan zu wanda ya jajirce harkar nan ba dare ba rana. Wato in ya bar gidansa tun dare, tun rana, tun safe sai dare, sai ya tabbata da ko ya koma, kuma ba a gwarza iki. Wannan MD mai girma gwamna, duk da dai za mu zo mu yi wannan magana daga baya, amma wannan MD ya cancanci wato a yaba masa.
Na'am. Haka ne.
Sannan dole in gode wa Malam Ali Lawan Yola, tsohon ma'aikacinsu ne shi ma, bawan Allah nan a daren nan da shi aka dinga tare-tare.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dole in gode wa Darakta Zoo Services, wato Dan Juma.
Don juma da tima.
Dan Juman nan waya ta ma wallahi shi ya ɗauko min da mukullaye na motata a daren nan, shi ya dinga koma.
Tawa. Ka burge da yaro.
Wallahi ni da shi na gaya man, na ce a'a darakta Dan Juma, ai ban taɓa sanin namiji ba ne kai, wallahi in abin da kai dan aka ban labari za ka yi zance ƙarya ne. To dole mu gode wa Dan Juma domin ya nuna mazantaka. Akwai wani mutum da ake cewa da shi SO, abokinsa ne, da akawunta na wax Tijjani Fage, da motarsa suka shiga a daren ma zakin ya zo dinga tunkuyan motar a wannan daren, domin akwai jami'an tsaron da suka zo ma suka ce wallahi ba su shiga gidan nan a cikin dare ba, amma zakin yana yawo. Amma wallahi su Dan Juma, su Allawan Yola, su wannan daraktocin nasu suka dinga kewayawa. Dole mu gode musu. Kuma ina ƙara kira ga gwamnatin jihar Kano da ta Abdullahi Umar Ganduje, wato dama gwamna ne da ike karɓan koke. Wannan gidan zu sun cancanci mai girma gwamna ai bikin basu award, domin a tarihi har ƙasashen Turai babu inda rikakken zaki zai fita sai dai a kashe shi, amma wannan sun mai da shi.
Haka. Sun yaudare sun mai shi.
Saboda haka mai girma gwamna ya kamata mutanen nan a kula da su. Saboda haka kuma ina jan kunne ga al'umma, musamman masu 'yan social media da ake yaɗa ƙarya.
To.
Ba irin ƙarerayin da ba a yi wa gidan zan nan sharri iri-iri a social media, an yi kaza, zaki yi kaza, wanda duk ƙarya ne. Kuma kamar yadda mutane suke faɗa zaki ya banke mutane, babu, ba wani mutum ɗaya da zaki ya banke. Ya kamata mutane su gane bambancin ya ture ni ya huce ya tafiyarsa da kuma fa ya banke ni.
Bankewa. Haka ne.
To saboda ni maganar nan tana damuna ni, wasu man mun haɗu su ce wai an ce zaki ya banke ka. Ya zaki zai banke ka ka tashi? Kawai dai ya nemi hanya ya ture ka ya wuce.
Haka ne.
Saboda haka do Allah do annaba al'umma, kuma gaskiya dole mu gode al'ummar jihar Kano yanda aka jajirce da addu'a har Allah ya tserar da abun nan.
Hane. Da addu'a. Haka ne.
Saboda haka ma'aikatan gidan zu da ƙananan su da duk waɗanda aka yi ɗawainiya, yanzu ka duba irin su Gali, irin su Umar Joda, irin su Tsanyawa, irin su Musbahu, irin su Ɗanyayi, irin su Malam Abu wanda tun 71 yake a gidan zu, shekara 48 ya aiki da Audu Bako, shine wanda wannan zakin abinda Malam Abba yake magana, dan yan jarida ma kun masa tambaya cewar ai turawa sukan yi wasa da zaki, kai ku duk saban da kai da zakin dan tunda zaka kira shi izo, mai isa ba kwa shiga ku taba shi?
To haka.
Ice magana ce guda ɗaya, doka ce ta gwamnati, duk sabanka da dabba ba a yadda ka shiga ciki ba.
Gaskiya
Amma in banda haka Malam Abba Gandun Albasa ina tabbatar maka zai shiga gidan zakin nan ya taba shi.
ne. Gaskiya ne.
Amma doka ce kawai ta hana shi ta gidan zu, domin zakin na ya san shi, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Saboda haka muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina gode al'umma da suke ta jajanta mana daga faruwar wannan abu.
Haka ne.
Saboda haka mun gode, mun gode wa al'umma, kuma mun gode Allah da ikare mu. Kuma da yawa wasu sukan kira mu suna magana dafa'i da waye, ya kamata fa a gane mu ba zuwa muka yi maka tankari zaki wa saboda muna ganin jarumai, a'a, a gane cewar ko dafa'i ko ma menene, wato mutane su riƙe, musamman su ƙarfafa abubuwan da addinin mu izo mana ci, musamman faɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan gaskiya ne.
Kamar abin da nake magana, inna lillahi ɗin nan aya ce a Alƙur'ani, wani sai raina ta.
Haka ne.
Saboda haka in an mutum ya riƙe ta akan kome ya tsira.
Insha.
Saboda haka ina yau al'ummar jihar Kano fatan alkhairi. Ni dai lafiya lau nake, ba ni da wata matsala.
To madalla. Madalla.
Kuma wannan abu mutanen nan sun jajirce iyakar iyawarsu, wato yawa shekara da shekaru ba a taba Samun matsala ba.
Sun bage bage maka.
Saboda haka wannan ma ibtila'i ne, kuma duk abin da kake Allah zai jarabce ka.
To,
Saboda haka muna gode al'ummar jihar Kano, musamman ma'aikatan gidan zu. Jama'a, assalamu alaikum.
To, ni abin da zan dan tsokaci kusan da Ladi mai fata ya yi magana.
Minti ɗaya, lokaci
Ni kira nake ga na farko dai muna ƙara gode wannan MD, gaskiya ya nuna jarumtarsa. Wayannan ma'aikata da suka yi wannan ƙoƙari, majoritin su gaskiya casual staff ne. Wani ya kai shekara 15 yana aiki, wani 20, wani 20 da wani abu. Muna kira ga gwamnati da ta taimaka wa wayannan mutane Yawwa, ta ba su permanent appointment.
Tukunci da ba su permanent appointment.
Based on wannan performance ɗin da suka yi.
Based on wannan abu suka yi.
Gaskiya ne.
Sannan abu na biyu, ya kamata gwamnatin jihar Kano ta shigo cikin wannan tsari, ta ba wa gidan nan kuɗi domin a kawo abubuwa, kayan aiki na zamani, domin gidan ne samu ci gaba. Ko yanzu kashe gidan nan, gaskiya zaka ga tara babu wuta. Amma kamar yadda ya magana ga mai girma gwamna, gaskiya ran da abin ya faru an kawo mai, an tashi inji, an samu wuta, gidan nan haske ya wadata. To muna kira ga gwamnati da taimakawa wannan gidan zu, a ba da kuɗi, cikakken kuɗi wanda zai gyara wannan gida, a sake kawo su namun dajin ma da kuma duk abubuwan da ya kamata na zamani domin a samu ci gaba.
To madalla. To mai bulala, kai kuma me zaka ce?
Jama'a, salamu alaikum.
To ni dai
Minti ɗaya, ba lokaci.
To zan yi godiya musamman in ƙara akan jami'an gidan zu. An kama sunaye, ba sai na kama suna ba, amma dukkaninsu ina addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi irin gudunmawar da ya bayar akan wannan tsarin da kuma wanda yake bayarwa. Sannan zan yi amfani da wannan damar in gode wa jami'an tsaro, ɓangaren 'yan sanda da civil defense da 'yan ƙato da gora da sojoji, yadda suka zo tsawon wannan lokacin suka hana faruwar wani abu, suka kewaye yankin gidan zu suka tsaya.
Su ma sun bada
Kuma zan yi godiya ga su mafarautanmu da manya-manyan 'yan taurinmu, yadda suka zo suka tsaya tsayin daka akan wannan al'amari da addu'ar da al'umma suka yi har aka samu nasarar komawar wannan zaki ɗakinsa. Sannan zan yi godiya ga shi Musubahu musamman Irin jarumtar da ya yi wajen buga ƙwallon ƙarshe bayan zakin nan ya koma ɗakinsa, da irin sandar da ya yi ya fito sau uku, amma yana tsaye sai da ya koma ya hau kan abinci, Musubahu ya je ya kulle zakin nan.
wanda ya buga ƙwallon ƙarshe.
To Allah saka masa
Ina masa fatan alkhairi da sauran dukkan ma'aikatan gidan zu. Mu kuma Allah ya kiyaye.
Malam Garba Gagaji, sarkin baka.
Allah ya taimake Jama'a, assalamu alaikum.
Kai kuma zaka ce? Rabin minti.
Ni ina yi wa mutanen Kano fatan alheri, kuma ina ƙara yi wa mutanen Kano godiya sakamakon dukkanin abin da ya taso ya shafi komai kankantarsa, komai girmansa, dukkanin abin da zai taɓa mutuncin Kano, mutanen Kano mazansu da matansu suna tsayawa su yi wa jihar Kano addu'a, kuma Allah yana taimakon mu, addu'arsu Allah yana karɓa. Da wannan nake fatan alheri. Allah ya kai mu wani lokacin, kuma Allah ya ƙara kiyaye mu, Allah ya ƙara kiyaye dukkanin wani abu zai zo ita da hankalin al'ummar jihar Kano.